Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin bidiyo karo na huɗu a wannan tattaunawa da muke yi ta yadda za ka koyi kasuwancin forex trading daga farko har zuwa ƙarshe. Kada ku manta ku je ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi mun subscribing ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku nan take. Hakan shi ne zai ƙara bani ƙwarin gwiwar sanin cewa lallai kuna biye da ni, yadda zan ci gaba da kawo muku videos akai-akai masu muhimmanci. To, a bidiyon da ya gabata mun tsaya a daidai inda muka yi bayani akan menene forex lot size da yadda ake calculating a samu value su. Wanda a wannan bidiyon insha Allahu yau za mu tashi akan rabe-raben market order, rabe-raben yadda ake bi a yi siyayya a cikin kasuwancin forex trading, wanda wa'annan kalaluwan odojin sun kasu kaso uku. A ƙarƙashin kaso biyun da suke na gaba, banda kason farko wanda ake kira market order, bi ma'ana ka shiga market yanzu yanzu, ka shiga market ɗin a farashin da take. Idan farashin market yana ₦100 ne, to za ka shiga a lokacin da farashin yake ₦100, kai ma a dama da kai. So limit da stop order kuma wasu odoji ne na daban wanda su ma sun kasu kowanne kaso biyu, amma dai a haka kaso biyu suke, amma kowanne yana da reshen sa, bi ma'ana akwai buy limit, akwai sell limit. Shine limit order buy or sell, limit order buy or sell, ko kuma akwai stop order buy or sell, bi ma'ana sell limit or buy limit, ko buy stop or sell stop. To, in aka ce market order, yana nufin ka shiga a current price da market yake da shi, a wannan lokacin za ka shiga. In aka ce limit order, wani specific price ne, wani farashi ne da kake tunanin cewa market za ta iya zuwa wannan price ɗin amma bai je ba. To, sakamakon wasu dalilai, ko za ka tafi wani uzurinka, ko kuma a'a, baka da time da za ka iya jira, wani dalili zai iya zuwa, sai ka ce to shikenan, already ni na yarda da cewa based on analysis da na yi, market zai reaching wannan level ɗin na farashi kaza. Misali, idan yanzu current price tana 200 ne, kai kuma ka san cewa in ya je 300, lallai from 300 zai ci gaba da zuwa ya je 400, sai ka je ka yi setting market ɗinka a wannan specific price. So za mu kalli ya suke. Menene market order? Ƙarin bayani. Market order, order ce wadda ake amfani da ita a shiga market a lokacin da price yake a wannan lokacin. Ka siyi ko ka siyar a lokacin same same price da yake a market ɗin. Kawai in waye gari kawai in ce na siya ko na siyar. Wannan shi ake nufi da market order. To, menene pending order? Pending order, order ne wanda mai siya yake gaya wa broker. Yadda muna ta maganar broker, za mu zo insha Allah mu yi bayani akan su waye broker, sannan za a yi recommending, zan yi recommending ɗinku to broker da ya kamata a ce kun yi amfani da shi. So a matsayina da ni da nake kasuwanci, akwai intermediate, akwai mutane da suke na tsakiya wanda su suke haɗa ni da market, bi ma'ana wanda ake kiransu da broker. So ni zan yi deciding, zan ce to broker, ina so ku siya ko ku siyan min a lokacin da farashin kaza ya je kaza. Wannan kawai shi ake nufi da pending order. In ka ɗauki kalmar pending, wani abu kamar a ce mun saƙale abu ko a saƙale na reto, kamar kayan wankin shanya. So wannan su ne pending order. So ya rabe-raben su suke, ya za a yi mu gane su? Na farko za mu fara ɗaukar sell stop. Menene sell stop? Sell stop order ce da market na tafiya na selling. Selling ake a market ɗin and still muna neman me mu ma sell opportunity. So yayin da market yake nan level ɗin, mu sa misalin farashin da market yake nan a wannan lokacin ₦100 ne. So idan da ya zo, sai muke tunanin cewa idan muka shiga a farashin nan na 100, in muka shiga a farashin nan na 100 a daidai wajen, so an riga an yi mana nisa, babu yiwuwar ko tabbacin cewa ba zai iya juya daga wajen ba, dalili da ya zo daidai wani support level ko wani level da muke tunanin cewa za a samu reversal. A gaba insha Allah za mu kalli ya ake gane wannan support da resistance level ɗin. So sai muke da yaƙinin cewa in dai ya wuce ₦100 ya je 110, to zai ci gaba da tafiya ne, ba zai tsaya ba sai ya zo 200. Amma kuma fa a lokacin farashin yana 100. Saboda haka mu za mu zo sai mu yi deciding, sai mu ce to broker mu, idan farashin market ɗin nan ya je 110, so ni kuma zan siya kawai, ku shigan mun market a wannan lokacin. Saboda haka kamar yadda wannan arrow ya nuna mana, market ɗin na selling daga nan, mu kuma muna tunanin cewa price zai fara daga nan ya ci gaba in ya zo nan level ɗin. So lokacin kuma price ɗin market yana nan.
So sai mu zo mu sa price ɗin mu a daidai wannan level ɗin. Market na zuwa, in ya taɓa zai ci gaba da tafiya da mu selling. Wannan shine ake cewa sell stop. Market is selling kuma muna neman selling, market na selling kuma muna neman selling opportunity. To menene buy stop? So same da wannan, opposite wannan shine buy stop. Shi ma market ɗin na buying ne, mu kuma muke neman still buying opportunity. Market ɗin na buying, so muna tunanin cewa in ya zo wani level zai ci gaba da tafiya. So mu kuma price bai zo wani level ɗin ba, sannan muna tunanin cewa kan mu losing wannan opportunity ko hankalin mu zai ɗaukewa mu tafi wani waje, sai mu zo mu sa shi a wannan price ɗin. Sai mu ce idan aka je wannan price ɗin, a wannan level ɗin, broker, ku kuma ku siya mana wannan so so price, so so asset ɗin da muke so a wannan price ɗin. Shine mai buy stop. A Hausance yanzu mu dunkule su, shine stop order nan. Duk order da take da stop, ko buy ko sell order ne wa'anda ake neman opportunity same da abin da ke faruwa a market. Idan sell stop ne, market na selling, ake neman continuation na selling. Idan buy stop ne, market na buying, ake neman mai continuation na buying opportunity. So su wane ne kuma limit order? Sell limit da buy limit su kuma saɓanin abin da market take yi zaka nema, so that wannan zai zama in muka ɗauke su zamu ce continuation order ne, saboda ci gaba ake nema. Su kuma sell limit reversal ake ɗaukar su. Market ɗin is buying, amma muna tunanin cewa market ɗin misali farashi da ₦150 ne, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Mun san cewa in dai je 200, yana zuwa 200, to ya je ƙarshe insha Allah. Daga nan zai juyo, zai dawo farashin 150, 100 ko ya tafi ƙasa da haka. So sai mu nemi mai sell limit. Misali an yi wannan buying ɗin. Remember, a forex trading you can make money, zaka samu kuɗi whether ko kai buying ko kai selling. So at the same time, in kai kana selling, wani buying yake yi. In shi can in dai mai buying yana samu, to kai faɗuwa kake. In mai selling yana yi, kai yana samu, kai mai buying faɗuwa kake. So idan already ka yi missing wannan target ɗin, baka yi buying a nan ba, haka zo aka yi daga nan zuwa nan wajen aka samu profit, baka nan. Amma kasancewa saboda wannan level ɗin wani previous major support level ne, wani previous major resistance level ne, which is lower liquidity level zone. So zaka ce to shikenan, idan aka zo nan level ɗin, na san cewa za a yi respecting this previous resistance level, za a yi respecting ɗin shi, market za ta dawo selling. So bari in je in sa sell limit ina a wannan wajen. Wannan shine sell limit. Market tana buying, muke neman selling. So buy limit kuma market na selling, muke neman mai buying. So wannan su ne rabe-raben pending order da muke da su, ko kase-kashen odoji da muke da su guda uku: market order, then da limit order ko pending orders. Wannan su ne pending orders. Market orders, ku shiga market yanzu yanzu. Pending orders kuma odoji ne da suka kasu kaso biyu: akwai limit, akwai stop. Stop, sell stop, ka shiga market ka samu, ka nemi opportunity selling yayin da market take selling. Buy stop, ka nemi opportunity buying yayin da market take buying. Sell limit, ka nemi opportunity selling yayin da market take buying. Buy limit, ka nemi opportunity mai buying yayin da market take selling. Ga yadda suke: limit orders versus stop order. Wannan su ne buy limit, eh? Market na selling, muke neman buying ya koma haka. Wannan shine mai sell limit. Market na buying, muke neman selling price ya dawo wannan level din. Wannan su ne buy stop. Muka kala arrows, ga su nan kai tsaye aka nuna shi, that mean continuation. Market na buying, muke neman buying. Market na selling, muke mai neman selling opportunity a wani price da muke tunanin cewa market za ta zo. So order na gaba daga cikin, still muna na har yanzu a rabe-raben order, shine akwai stop loss order. Akwai stop loss order, then akwai take profit order. So menene stop loss order? Stop loss order wata order ce da investors suke amfani da shi wajen su tsayar ko su dakatar da faɗuwarsu yayin da suka shiga cikin market. Mu za mu ce okay, to shikenan. Dalilin da yasa nake kiran forex trade ɗaya daga cikin sana'o'i da suka fi kowane sana'a daɗi shine kai za ka zaɓi me zan ci riba, me zan faɗi. So stop loss na nufin order ce da za ka yi sa cewar na shirya zan faɗi kaza wa broker na, za ka gaya musu. Idan ka gaya musu haka za su sa. Idan suka sa, ko kana bacci ko kana data ko baka da data ko kana raye, wannan order in aka zo za a execute ɗinta, za a cire ka daga market da wannan asarar da take wannan level ɗin. A gaban insha Allah za mu kalli ya ake sa stop loss, ya ake sa take profit. Amma yanzu mun gane dai ma'anarta shine stop loss order ce da ake yin amfani da ita wajen mai dakatar da asara. And menene to take profit?
Wanda ana ce musu TP, wancan ana ce mai SL. Inda idan an sa SL yana nufin stop loss, TP take profit. Ita kuma wata order ce da masu sana'ar forex or any other financial markets suke amfani da ita wajen cire ribar da suka samu. Wajen mai cire ribar da suka samu, ita ce mai take profit. Ka ɗau ribar ka, ka fita a guje kawai, ka bar market a wannan lokacin. So shi ne take profit. Su ma yana daga cikin rabe-raben order. To wannan mun kalli rabe-raben odoji har guda biyar, mun kalli ya suke, mun kalli ma'anoninsu, sannan mun kalli stops orders, pending orders, da yadda ake kallon su a cikin chart da yadda ake bi a yi su. So akwai types of forex chart pattern. Chart pattern, wa'annan chart pattern ɗin wasu analysis ne or technical analysis ne da traders ɗin yau da kullum suke amfani da su wajen su nemo kansu mai signal, su nemo kansu mai signal, su nemo kansu dalilin da zai sa su shiga cikin kasuwa da dalilin da zai sa su fita daga cikin kasuwa. Bi ma'ana, wa'annan forex chart ɗin da su ake amfani a karanta kasuwa, bi ma'ana su ne language ɗin kasuwa, shine yaren kasuwa, su ne price action, da su za su gaya ma ya farashi yake tafiya, ya yake, ya darajarsa take, ya adadin kuɗinsa yake, ya yake in pips. Allah sa kuna biye da ni. Wanda most common wanda aka fi amfani da su shine akwai line chart, then akwai bar chart, akwai candlestick chart. Wanda candlestick chart ɗin nan shine chart ɗin da aka fi amfani da shi fiye da kowane chart a financial market, a yi analysis a gane ina market ta dosa, don a gane me ya faru a baya, me ke faruwa yanzu, then me ke faruwa, me ya faru shekarar da ta wuce. Da shi kuma za ka yi haɗa kai combining, sai kai gano me zai faru me gobe zuwa anjima. Wannan shine line chart. Wannan shine line chart. A cikin line chart gashi mun samu chart pattern kuma. Wannan line chart, sannan akwai abin da ake cewa chart pattern, pattern yayin pattern da ake amfani da su mai wajen su ma a nemo signal, wanda daga sama gashi a can mun samu descending triangle, wato bearish descending triangle chart pattern ce wanda kawai kana zuwa ka nemo ta, kana ganin ta dama ka san cewa a nan abin da ya kamata in yi nemi selling opportunity. A ƙasa gashi muna da head and shoulder, muna da mai bullish head and shoulder, bullish head and shoulder. Wannan pattern ne zai nuna ma cewa buying market za ta yi. Gashi kuma a can muna da mai ascending triangle, bi ma'ana bullish ascending triangle chart pattern ne. Wannan suna ɗaya daga cikin chart pattern wajen guda uku da ake amfani da su wajen nemo analysis. Ba do ba a cikin ba a kansu muke ba yanzu, muna ga magana akan yanzu za a yi mu gane chart pattern ɗin, ya za a yi mu gane chart ɗin, ya za a yi mu gane su, ta ya za mu gane amfani da su don mu ga ya za a yi mu fahimci yadda za mu na karanta su, mu fahimci yadda za mu na karanta price da su. Wannan shi ake kira bar chart. Wannan shine mai bar chart. So chart na gaba kuma shine candlestick chart. Wannan chart ɗin kuma shine wanda za mu yi selecting, wanda shine za mu yi amfani da shi, wanda kuma shi muke amfani da shi. So me chart, me candlestick chart? Candlestick wani candle ne wanda shi yake determine, shi da shi za ka yi amfani ka gano daga awa 1 ko awa 2 in regard the time frame da kai amfani da shi. Wannan ne zai gaya ma cewa daga minti 5 ko minti 1 ko minti 10 ko minti 20 ko sati ɗaya ko wata ɗaya, me wani movement, wani motsi farashi ya samu daga wannan lokacin ko a iya wannan taƙin lokacin. Ina ne iya ƙololuwar darajar da farashi ya kai, and ina ne iya ƙololuwar mai faɗuwar da farashi ya yi. Sannan daga ina farashi ya buɗe, a kuma ina mai farashi ya rufe. So duk da wannan candlestick ɗin za ka yi amfani ka gane. To ya za ka gane? Wannan shi ake kira da mai bullish candlestick. Wannan mai bearish candlestick. Za ka ce to ai duk girman su ɗaya, kuma kawai kalar da ya bambanta ne saboda wannan baƙi ne ko wannan fari ne shi sa. No, kala ba matsala ba ne ba. Ka gane kawai ma'anar su shine. Me yasa wannan ya zama bullish? In aka ce bullish, dama mun yi magana abu ne da yake sama ko? Sabida to abin da yasa ya zama bullish shine ya buɗe a ƙasa ya rufe a sama. Kun ga ai sama yayi, daga ƙasa ya fara ya rufe a sama.
So da ya zama mai bullish candlestick. So daga nan ya buɗe daga ƙasa, sannan ya zo mai ya rufe a sama. Wannan shine higher, wannan shine adadin ƙololuwar da farashin ya je a wannan lokacin, amma aka ɗan samu sai darajar shi ta ɗan sauka, ya zo iya nan wajen, sai ya rufe a nan. Wannan da ya buɗe a nan, wannan shine adadin ƙololuwar farashin da ya je na ƙasa na faɗuwa. Daga nan kuma sai aka danno ya tafi har wancan darajar. So me yasa wannan shi kuma ya zama bearish? Saboda shi kuma immediately abin da suke aiki, yadda suke aiki shine a inda ɗaya ya rufe, na baya yana rufewa a daidai wannan lokacin me na gaba zai buɗe. So wannan da ya buɗe, da a ce shi ma sama ya tafi ya je closing a nan, to ya zama bullish. Amma sai da ya buɗe a nan, sai ɗan yi saman a nan wajen. Wannan kun ga ƙarshen ƙololuwar darajar da farashin ya je a iya wannan candlestick ɗin, sai kuma ya ƙara dawowa, sai ya zo ƙarshen nan ƙololuwar ƙarshen faɗuwarsa da ya je, sai ya zo nan kuma sai ya rufe a daidai wannan level ɗin. So wannan level ɗin shine close ɗinsa. A nan ya open, a nan ya yi mai, ya yi close. Shi yasa sai ya zama mai bearish, saboda a sama ya buɗe ya rufe a ƙasa. Wancan shadow ɗin da wancan ana kiransu mai upper shadow da lower shadow. Akwai wasu daga cikin candlestick da ake amfani da su wajen gano signal, wajen gane ƙarfin da buyers ko sellers suke da su a cikin kasuwa. A hankali za mu je su ma duk mu tsince su mu duba su insha Allah a bidiyoyinmu na gaba. So kun ga yadda ake kallon shi. Wannan shine ainihin chart ɗin, and a haka yake zuwa a cikin mai kowane chart da zaka buɗe na market ko kowane market da zaka buɗe, a haka yake zuwa ma. Gashi kala kala. Kawai abin da zaka fahimta shine ina ya rufe, ina ya buɗe. Kana kallon candles ɗinsa na baya, daidai inda ya rufe, immediately a daidai mai wannan ya buɗe. To wani abu ma da yake ƙara taimakon traders shine ana iya sa kala. In ka je kawai zaka sa kalar ka, zaka ce to ni duk inda bullish candlestick yake baki nake so ya zama, duk inda bearish yake fari nake so ya zama. To kaga da wannan zaka yi amfani a matsayinka na beginner, still zaka na zai sauƙaƙa ma yadda zaka na gane ya tafiyar take, ya kuma zaka bi ka fahimce su, wannan bullish ne mai ko bearish. So ƙarin bayani akan Japanese candlestick. Shi Japanese candlestick wani candlestick ne da ake amfani da shi a kowane time frame. Za mu zo mu ga mai time frame. Ko da ya zama na day one time frame ne, ko na minti na awa ɗaya ne, ko mai na 30 minute ne, duk wanda kake so. So su ana amfani da su ne saboda me? Da a gane action, price action na wannan iya time frame ɗin. Idan muka sa day one time frame, bi ma'ana kwana ɗaya kenan, time frame na kwana ɗaya. So candlestick ɗin da yake fito a nan, duk candle ɗaya a nan wurin in ya fito, da buɗewarsa da rufewarsa sai ya yi kwana ɗaya. So a nan za a gane cewa a wannan kwana ɗayan gaba ɗaya me gaba ɗaya ainihin market ɗin Euro USD ta yi. Me ta yi gaba ɗaya. So shine amfanin da ake yi da candlestick. Wannan su ne candlestick kaso kuma shida wanda ake amfani da su a gane ƙarfi, ana kuma iya amfani da su mai a gane ya price yake a wajen, ana kuma iya amfani da su a gane signal. So a hankali za mu kalli yadda za a yi amfani da su a gane signal, amma yanzu mu gane ma'anoninsu. Na farko muna da engulfing. Muna da mai engulfing. Na biyu muna da hammer or hangman. Sannan muna da harami, muna da shooting star, muna da spinning top, then muna da doji. Kowanne wannan zai gaya ma market indecision, wannan zai gaya ma akwai pin bar, wasu suna ce mai pin bar. So da in ka gan shi a daidai level kaza, muka zo muka kalli support and resistance da yadda suke, za mu kalli ya za mu yi amfani da wannan candlestick ɗin guda uku, guda shida, mu gane me suke faɗa. Wannan candlestick shidan me suke faɗa, ya za a yi mu haɗa su ko mu same su a daidai support level ɗinmu ko resistance level ɗinmu, domin mu gane wane hukunci ya kamata mu je mu yanke, ko wane hukunci ya kamata mu yanke a wannan lokacin, ko me market ɗin take faɗa based on price action, based on action na farashi da muka gani a daidai wannan lokacin. So insha Allahu a nan za mu dakata. Kada ku manta ku je ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar na sa sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Ku yi liking, ku yi sharing wannan bidiyon, sannan ku yi comment. In kuna da tambaya, ku duba description, za ku ga duk abin da kuke buƙata. In ma tambaya ko neman ƙarin bayani, ku yi comment, zan maku ansa. Da haka zan iya gane cewa lallai kuna biye da ni, zai kuma ƙara min ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku videos masu muhimmanci akai-akai. A bidiyo na gaba insha Allahu za mu tashi akan rabe-raben market analysis. Market analysis.